Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware Gidan Gawa. Wanda Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ƙila akwai dalilinta na ƙin zuwa gida, bari na je na gani. Fatima ta yi saurin miƙewa, na buɗe muka tafi tare. Ashe kuwa dakta ne ya aiko ta. Murya ƙasa-ƙasa na ce wa Fatima, yau fa mijinki babu dama, kina ga ko rigar likitancin ma bai saka ba. Murmushi ya cika fuskata, na ba ta amsa da Ayodele, kar fa ki sa na zauce. Me kuke yi a nan? Ku zo mana ku fara aiki. Ga sabbin patient an kawo. Muryar Dr. Jalil ɗin ta katse mu. Wani kallon ƙasa-ƙasa na ga yana yi wa Fatima, bisani ya ce, da hijabin zaki yi aikin? Oh, na manta ne da na yi sallah ban cire ba. Fatima ta faɗa tana mai fidda hijabin. Abin mamaki sai Dr. Jalil ya karɓa. Ita kuwa ta zo muka fara aiki. Allah sa dai wannan karon kin samu shiga har da riƙe miki hijabi. Na faɗa cikin harshen French don kar a ji hirarmu. Fatima ta yi dariya ta ce, amin, na ga kamar kwana biyu yana ɗan kula ni. Ke ma sai ki dinga yi. Sai ki dinga yi, ba wai ki yi shiru ba. Daga nan ba mu sake cewa komai ba sai aiki, sai kuma muka fara yin zagaye, sai wuraren ƙarfe 5 muka koma ɗaki. Kan gado na zube a gajiye yayin da Fatima ta ce min ta tafi karɓo hijabinta. Fatima Direct ofis ɗin Dr. Jalil ta nufa, sai da ta nemi izini bisani ta shiga. A kan sallaya yake yana jan carbi, ta ɗan sunkuyar da kai yayin da shi kuma ya ɗago yana ƙare mata kallo. Bai san menene dalilin da ya sa yake ta ɓoyen soyayyar da ke naƙarƙasar ruhinsa ba. Wannan sallar ma da ya yi neman zaɓi ne yake wurin Ubangiji. Fatima, ya aka yi? Ya furta cikin wata murya mai sanyi. Fatima ta yi saurin ɗagowa ta dube shi, jin kuma yau ya sauya mata suna. Sai dai yanda mayun idonsa suka wani fesa mata dafi, sai ta ji kamar an zuƙo jinin jikinta. Dr. Jalil kuwa miƙewa ya tsaye ya ce, kin yi shiru. Ta ce, hijabi na. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, zo ki ɗauka, ga shi kan kujera. Ƙin tafiya ta yi haka kawai ta ji zuciyarta na wani irin bugawa. Ya ɗauko da kansa ya miƙa mata. Hannu na rawa ta karɓa, ta juya za ta tafi, ya tsayar da ita ta hanyar kiran sunanta. Ta tsaya cak ba tare da ta juyo ba, ya tako har gabanta. Ya ce, kin tabbata shi kaɗai ne manufar zuwanki nan? Fatima ta saka idonta cikin nasa, a haka ma kawai yana hangen zallar sonsa da take, amma ita ma ba za ta iya furta masa ba ne. Sam ya ƙi ba ta damar janye idon nata, hakan ya sa suka cika da hawaye. Je ki kawai, ya furta yana furzar da huci. Fatima har tuntuɓe take wajen barin ofis ɗin. Tashi na baki abin da ya in gaya miki abin da ya faru. Na ji muryarta a kunnena, da ƙyar na ce mata bacci nake ji. Bata saurare ni ba ta fara koro min labari. A dole na tashi zaune ina kallon ta na ce, amma dai ke an yi banza wallahi. Kika kasa faɗa masa kina son sa? Ni wallahi tsoronsa na ji, duk ya kama ni. Ya min kwarjini da yawa. Na ja dogon tsaki, daga bisani na fita na bar ta tana shirin yin sallah. Ofis ɗin Dr. Jalil ɗin na je. A yanda na tarar da shi, da dukkan alamu yana cikin damuwa. Gaishe shi ne tare da ce masa, dakta, ka sa an tado ni da asubar fari. Me aka yi Ayodele? Na gyara murya na ce, dama Fatima ce ta aiko ni wurinka. Da sauri Dr. Jalil ya canza yanayin fuskarsa har da yin wani murmushi. Na ci gaba da cewa, ta ce na baka haƙuri sannan na shaida maka zuciyarta na ɗawainiya da son ka, wannan dalilin ya sa duk ta rikice da ta same ka a nan. Murmushin fuskarsa ne ke ta ƙara faɗaɗa ya ce, wallahi Ayodele na daɗe ina son ta, amma ina jin tsoron ta ce ba ta son mai mata. A'a, ba ta da matsala da matarka in dai kana son ta. Yawwa, na gode sosai, ba ni lambarta. Ai kuwa na bashi. Kafin na fito sai da na tabbatar da shi ɗin ma fa son ta 100% yake. Da na koma wurinta na bata labarin komai, Fatima sai da ta yi min dundu tare da rufe fuska, wai ita ala dole kunya take ji. Bayan mun gama komai muka sauka daga aiki, Dr. Jalil ya ban katin gayyata wanda aka bashi tun a jiya. Fatima ta hau babur ɗinta yayin da ni kuma na hau taxi sai gida. A gajiye nake. Wanka na fara yi bayan mun gaisa da Mamma. Ga abincinki nan cikin kwano, akwai ƙanƙara kuma wacce za ki saka ma lemo.
Mamma ta faɗa tana kallo na cike da murna. Na zauna na fara cin abincin, amma ban sha juice ɗin ba saboda Andrew ya gargaɗe ni. Mamma, zuwa ƙarfe 5 na maraice zan tafi gidan TV, za a yi wani shiri ne na likitoci. To an gayyace ni. Na faɗa ina faman gungurar ƙashi. Mamma ta washe baki tana cewa, "A'a, abu ya yi kyau, kin ga abin da nake faɗa miki ko? Sai a dinga yin kwatance da ke." Hira sosai muka shiga yi da mamma, can ta ce, "Ki zuba juice ɗin ki sha." Ba na ra'ayin lemo mamma, na fi son dai ruwa, amma bari na ajiye shi har zuwa yamma. Bata ce komai ba, amma yanayin fuskarta ya nuna bata ji daɗi ba. A ɓangaren Fatima kuwa, zuciyarta far farin ciki, a yau ta samu za ta fara soyayya da mutumin da zuciyarta ke marari. Tuƙi take hankali kwance. Sai da ta shiga wani layi sannan ta ga wata mota ta faka a gabanta. Ko kafin ta yi tunanin juya kan babur ɗinta, wani ƙaton mutum ya fito hannunsa riƙe da bindiga. Tsabar tsoro ya saka Fatima direwa tana mai ɗora hannu a ka. Ya tasa ƙeyarta cikin mota, bisani ya mata key. "Su wane ne ku, a ina za ku kai ni? Don Allah ku ƙyale ni tunda ban yi muku komai ba." Fatima ke faɗa tana fusge-fusgen ƙwatar kanta. Wani ƙyalle ya saka mai ɗauke da wata gubar Iblis ya shaƙa mata. Daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba. Sanyin ruwan da ta ji a jikinta ya dawo da ita duniya. Idonta jin su take kamar wacce ta yi maye. A hankali take buɗe su har ta zube su kan Mansur wanda yake tsugune a gabanta. Hannunsa riƙe da wata sharɓeɓiyar wuƙa. Cike da tsoro Fatima ke kallon sa, zuciyarta na wani irin bugawa tamkar za ta ɓallo allon ƙirjinta ta faɗo. Mansur ya saki wani murmushi, bisani ya ce wa masu bayar da shaidar kan an yi amfani da sassan jikinsu ne don yin asiri ko tsafi. "Ya na ga kuma tsoro kan fuskarki, ko dai can dama ba jaruma ba ce?" Mansur ya faɗa ya ciro wata 'yar siririyar reza ya kai goshin Fatima. Bai yi jinkiri ba ya tsaga shi yar, tuni jini ya fara zuba. Ta rintse idonta da mugun ƙarfi tana jin farashin tsoronta na sake hauhawa. Hancinta ya kama ya masa muguwar matsa. Fatima duk ta fiddo ido waje don ta kasa numfashi, sai shure-shure take. "Mansur!" Wata murya ta kira shi da ƙarfin tsiya, da sauri ya sake ta. Oga ya ƙara cewa, "In ka kashe ta a haka, ka sani ka yi banza, ka yi a banza, don sacrifice ɗin bai yi ba." "Ka yi haƙuri oga, ita ce ƙawar Ayodele ɗin nan." Oga ya ƙara turɓune fuska yana kallon Fatima wacce ke kuka bilhaƙƙi tunda ta ji sunan zancen sacrifice. "Mene ne na kamo ta? Alhalin ba ita na ce ma ba." "Oga, ta hanyar ta ce kawai zan iya samun Ayodele ta zo nan." Mansur ya faɗa. "Okay, ku kai ta can ɗakin ƙaddamarwa." Oga ya faɗa yana mai fita. Wani ɗakin aka sauya wa Fatima, kamar wata kayan wanki haka suka yarɓa ta ita da jakarta. Wani irin tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Wannan ɗakin da take ciki ba sai an yi mata bayani na mene ne ba. Yanayin ababen da aka yi masa ado ma kawai sun isa su saka mutum ɗan ƙaramin hauka. Manyan labulaye ne jajaye kai ka ce da jini aka yi su. A jikinsu kuma an yi zanen ƙwanƙwamai na kan mutum. A wani ƙaton allon bangon ɗakin kuwa hoton wani narkeken dodo ne ya buɗe baki jini na masa zuba. Hu! Fatima ta ji wani sauti a baya. Da mugun sauri ta juya, sai ta ci karo da wasu zanen a jikin allo na duk wasu dabbobi masu dafi. Macijin da ke manne da bango sai idonta suka fara yi mata gizo kamar yana fiddo harshe. Ai kuwa ta saki uban ihu tare da nufar ƙofar fita, sai dai a rufe take. Ihun da Fatima ta shi ya saka duk halittun da ke a zane suka fara motsawar ta gaske, kowanne na yin ta kansa. Kukan kwaɗo shi ya fi na kowannensu sauti, ido cikin ido suke kallon juna da shi, sai wani ƙoto yake, yana cika yana batsewa tsabar firgici da tashin hankali. Fatima ta zube nan a sume babu numfashi. Ayodele ko da maraice ya fara, na tashi daga bacci gajiyar da ya ɗauke ni. Wanka ne na shirya tsaf cikin riga da wando jeans da rigar blue. Sosai ni kaina na ji na yi kyau, hakan ya sa na ƙi saka hijab. Takalmi da jaka na zaɓo masu kyau na saka. Bisani na fito na yi wa mamma sallama. Ina fitowa sai na ga motar Andrew a fake a ƙofar gida. Da murna na shiga, shi kuma ya fara driving. Can na ce masa, "Jiya sai ka tafi ka bar ni." Bai bani amsa ba, na ƙara cewa, "Ka yi haƙuri, ki dai kula da kyau."
Farkon shiga ƙalubalenki ne zai soma tunda kika ce kin ji kin gani za ki iya. Tun kafin a yi shirin nan wasu sun tanadar miki tuggu iri-iri, ciki kuwa har da tsaffin unguwarku inda kuka taso. Sannan yau za ki fito na fito da wata ƙungiya. Ina so ki nuna musu ke ba sayen taki maitar kika yi ba, da abarki aka haife ki. Sannan kar ki ji tsoro ko shakkar kashe ko wane ne ya kawo miki farmaki. Kenan ni mayya ce? Na tambaye shi ina jin zuciyata na min rawa. Andrew ya juyo muka haɗa ido, sai kuma ya mayar da hankalin shi ga driving. Mun yi nisa sosai bisani ya kawo ni gidan TV. "Ba zan zo ɗaukar ki ba. Za su zo su tafi da ke, na sani." Shi ne abin da ya faɗa min lokacin da na sauka, bai bani damar tambayar shi su wane ne za su zo ɗin ba. Ya figi motar shi ya tafi. Na ja wani dogon numfashi, daga bisani na shiga ciki tamkar wata celebrity. Haka na samu tarba mai kyau. Kafin a fara shiri sai da muka sha kofi mai zafi. Shirin ya fara ne da gabatarwa, sannan shi mai jagorancin shirin ya kawo jigon da za mu tattauna, wato na satar 'ya'yan mutane. "Madam Ayodele, ko za ki yi mana fashin baƙi dangane da satar yara da manyan da ake ta faman yi? Shin me yake kawo haka? Sakacin iyaye ne ko kuma criminals ɗin ne sun fiye wayo da dabaru?" Sai da na gyara zama sannan na dube shi da kyau na ce, "Satar mutane dai ya zama ruwan dare a wannan gari na Abengoru. Wasu sukan sata ne don su sayar da su ga ƙasashen ƙetare, wasu kuma suna yi ne domin yin tsafi, kamar dai 'yan matan nan biyu da aka tsinci gawarsu. A binciken da muka yi an cire wasu sassan jikinsu wanda ko shakka babu sharrin matsafa ne." Ban kai ga idawa ba ya katse ni da cewa, "Amma wasu ko gangar jikin ba ka gani, in sun tafi sun tafi kenan. Wasu kuma sai ki ji wasu suna cewa sun ga wane a wuri kaza, ƙila da aka tsafe shi ne abin bai yi tasiri sosai ba ya dawo. To ya zancen yake ne?" Bari na amsa tambayarka ta wata hanya mafi sauƙi. In matsafa suka sace mutum, kusan abu biyu ne ke faruwa. Wasu matsafan ɓangaren jikin ɗan adam kawai za su cira, shi kenan, sai su yar da gangar jikin. Wasu kuma duka gangar jikin suke da buƙata, shi ne za ka samu mutum ya ɓata har abada kuma ba zai dawo ba. In mun ɗauki misalin 'yan mata biyun nan, ka ga an cire masu sassan jikinsu, sannan bayan haka alamu sun nuna har tsafe gangar jikin an yi, duba da yadda alamun gawar ta jigata. Ga kuma tambarin addini a goshinsu da aka yi mai nuni ko bayan an rufe su za su iya fuskantar ƙalubale. Na faɗa tare da ɗan tsayawa na yi hutun maƙoshi, sai kuma na ɗora da akwai wata keɓaɓɓiyar duniya da masu asiri ko tsafi ke da ita, wacce ana yin rayuwa ne kamar yadda ka ga muna yin wannan, mu je mu ci abinci da sauransu. Bambancin nan da can shi ne ruhi da spirit ne kawai ke iya rayuwa a can, ban da gangar jiki. Kin rikita ni fa, na fara ruɗewa, kina nufin akwai wata ɓoyayyiyar duniya bayan wannan? Sosai kuwa. Yanzu ai kai min tambayar cewa ana samun matattu masu dawowa a nan doron ƙasa. To hasali ba su ba ne ba. Spirit ɗinsu ne ke ɗaukar tsohuwar siffarsu. Wani sa'in ma sai ka samu sun sayi gangar jikin wani suna shiga da ruhinsu. Suna shigar da ruhinsu. Ɗan jarida mai suna Usman ya yi dariya mai cike da ban al'ajabi ya ce, suna da wani. Yawwa, ka fahimce ni tunda har ka kawo misalin littafin nan, don ni ma na karanta shi. Mu ci gaba da maudu'inmu. In an tsafe mutum za su kai shi can duniyarsu su koya masa mugunta irin sosai ɗin nan, daga bisani su maido shi duniyarmu suna cutar da al'umma. Ka ga maitar da ake cewa ana sayarwa ta asiri ko? To duk ta wannan hanyar ce suke amfani. Sai ka ga yara duka-duka ba za su wuce shekaru 10 zuwa 12 ba, ka ji an ce an saya masu maita. To a zahirin gaskiya ruhi ko spirit ɗin wasu tsaffin mayu ne masu son duniya aka shigar a gangar jikinsu. Shi ya sa suka fi son ƙananun yara, ta yadda ko maitar suka yi ba za a yi saurin zargin yaro ba, za a ce bai san mene ne duniyar ba ma. Usman ya ce, wannan abu na ban mamaki, ka ga yaro ƙarami da maita. Amma Madam Ayodele, an ce ma maita iri-iri ce, me za ki ce a kai? I to gaskiya wacce dai aka fi sani ita ce ta ido da kuma baki.
Za ka samu mutum zai cutar da kai ta hanyar kallo kawai. Wasu kuma in suka furta ma kalma, to za ka ganta a kanka. Mu a Musulunce muna ce masu ain da kuma kambun baka, amma wanda ya fi yawa shi ne na bakan. Amma Madam Ayodele, ko zan iya sani ta ina kika samo ilimin nan? Ganin ke ɗin ba musulma ce ba, ballantana a ce kin yi zurfi ne a karatun addini. Na san masu kallo ma suna son sanin haka, amma kafin ki amsa mana za mu tafi ɗan hutun taƙaitaccen lokaci. Ku shaƙata da tallan labaran ban al'ajabi na rubutaccen labari mai suna Fatalwa Ce, wanda jaruma Mrs. Sadauki ke kan tsara shi. Da izinin Allah zai zo muku ne a sabuwar shekara ta 2204. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.